Mai hassada zai je kulla maka sharri, kuma malam ka ji tsoron sharrin mahassadi. Shi yasa aka koya maka wa min sharri hasidin idza hasada. Ha, ashe Allah da kansa ya san sharrin mai hasada. Kai ina baka shawara, in ka gane wane yana maka hasada, ka rinka roƙon Allah raba ka da sharrinsa. Billahi azimu, mai hasada a ramin kabari ne kawai ba zai saka ba, shi ma in ya samu dama wallahi sai ya binne ka. Kana haɗuwa da shi ka ta zikiri, dan zai iya barar da kai. Kun san cewa ciwon hasada yana kama shi mai hasadar, yayi ta ciwo, yayi ta cuta, yayi ta laruri. Me yake damunsa? Ciwon hasada ne. Wannan ciwon likita baya iya gane shi. Sannan wanda ake masa hasadan fa, in bai dage da addu'a ba da Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasada, wallahi malam in ana maka hasada za a iya kwantar da kai a gado. Wallahi in hasada ta yi yawa, kana kan titi kana tafiya, mahasadan in suka maka yawa sai su zubar da kai, wallahi kana ka koma gado. Yar kasuwar da kake gadara kana zuwa ka daina zuwa, mulkin da kake gani kana yi su watsar da kai, gonar da kake zuwa kana yin harka a dakatar da kai. Malam akan je a zaunar da mai hasada, ana ta zabga masa ruqiya, ana masa addu'o'i, ana masa wanka, ana watsa masa ruwa dan Allah ya raba shi da sharrin hasada. Ita ciwon hasada ta illata mai yinta kuma ta illata wanda ake masa. Ka koma ka daɗa karanta abin da malamai suka ce ma'anar wa min sharri hasidin, wa min sharri hasidin idan hasada, sharrin mai hasada yayin da ya hasada. Ashe akwai tasiri in wani ya maka hasada. To me maganin mai hasada? Me maganin wannan ciwo? Shi yasa annabi ya koya mana kullum kai sallar magariba, kul wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, kar kai fashi. Annabi ya ce idan ka sake kwana ka zo asubahi, kul wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ka je ka karanta ma'anar wannan surori, duk wata fitina ta duniya da za ta iya samun ka na dan adam ko aljani, Allah ya kare ka a cikin wannan surori gaba ɗaya.